Daga gida duk abin da na wuce zai ce yana cewa assalamu alaikum ya nabi Allah, sai ka dawo. Ko kana tare da shi ba za ka ji ba. Ba kullum ku ba iri ɗaya ba. Ko kana tare da shi ba za ka ji ba. Yace daga nan na tabbata ni annabi Allah ne. Da ya duk abin la amuru bi shajarin wala hajarin illa sallama alayhi wa qala ya nabi Allah assalamu alaikum. Ce ba zan wuce dutse ko itace ba sai na jera cewa assalamu alaikum ya nabi Allah. Don wannan bai ci abinci ba sai ai abin da ya rayu shi ne daidai abin rayuwarsa. Ko manzo Allah ya ce a cikin aljanna ko waye kai, duk inda ka kai da ƙoƙarin ka da ibada ko me Allah zai baka, akwai gidan da ba za ka shiga ba in kai ba talaka ba ne. Komin alherin ka kawai, wanda na annabawa ne talakawa, na shahidai ne talakawa, na salihan bayan Allah talakawa, duk shi ne sanda za ka shiga aljanna. To ina gaya muku, wallahi ba wani mai kuɗi a cikin ko nawa aka baka kai talaka ne, sai mun shiga wannan aljanna insha Allah. Ko me aka ba mu, wallahi mu talakawa ne, sai mun shiga wannan aljanna. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai ana ci da kana ana da kana ce maka mai kuɗi da aka yi. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kamaci musulmi ya buɗe baki akan kai sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba magana da kyau. Dan uwan kamar mumini an ga maka. Gashi nan wa'azi masu tirela na rubuta kan hanya zuwa daga da wani. Man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. An gama da kai yanzu, ai ba magana annabi ake ba, dan uwanka makocin ka kaka ga masa sharri. Wa qulu lin nasi husnan, ayatul qur'ani. In ka faɗa abu akan mutum to ka faɗa abu mai kyau. Wannan shine koyarwar manzo Allah. In ba zamewa ba a ce musulmi zai buɗe baki ya faɗa mara kyau akan Allah, ai zamewar kafa ne. Allah ya kiyaye mu da zamewa. Yace saboda haka ba wani magana, mutumin da ya zagi manzo Allah ko ya tauye wani darajar sa kafirin kafiri.
والوعيد جار عليه بعذاب الله.
Kawai hukunci shine wa'idu. In ka ji an ce wa'adu, alƙawari mai kyau kenan ko? In ka ji an ce wa'idu to alƙawarin azaba ne. To saboda haka alƙawari azabtar da shi cewa a kashe shi nan, wannan yana nan, ba abin da zai same shi, an kashe shi.
وحكمه عند الأمة القتل.
Kawai wajen al'umma, kanka ce wani mai da ba, a malamai da suka san hadisi annabi, suka san darajar annabi, suka san qur'ani, Allah ya san da su, sun yi ittifaqi wanda yana wa Allah kashe shi.
ومن شك في كفره وعذابه
To ga babban nan an ce wanda ya zagi manzon Allah a kashe shi ko a azabtar da shi, kace to bai ya zagi annabi, to ka riga shi zama kafiri. Kai da kake ganin shi ba kafiri ba ne, ka riga shi zama kafiri. Domin maganar bai risala da yake ga mana ko wala yakfuru ahadun bil ma'siyati wa inna ma yakfuru bi istihfafiha. Mutum ba zai zama kafiri don tsoron Allah, don sabon Allah ba, amma raina sabon Allah a matsayin ba komai ba sai ya sa ya zama kafiri. Yawa, ina ma yakfuru bi istihfafiha.
واحتج إبراهيم بن حسين بن خالد الفقيه في مثل هذا بقتل خالد بن وليد.
Yawa, Ibrahim bin Husayn dan Khalid wanda yake masanin fiqh, su malamai masu rubutu irin wannan kaga sun ba mutum wani lakabi na karatu, to ka bar shi kawai. In ka bincike shi ka ji hidiman da ya ba addinin musulunci ba da wasa ba. Tunda ka ji har ana ce mashi faqihu, ya ce fi misli haza, a cikin irin wannan, bi qatli Khalid bin Walid, da kashe Khalid dan Walid.
مالك بن نويرة.
Malik ibn Nuwaira.
لقوله عن صاحبكم.
To me yayi da aka ce a kashe shi? Do wai ya zo ya ce wai mutumin naku wa shi ba ruwan shi kenan. Abin da ya faɗa kenan. To don Allah, ashe wannan hukunci da aka yanke ma shi wannan Ibn Walid, ba wani abin da za a gaya mana a littafin nan mai tsawatarwa akan manzon Allah, haƙƙin annabi da ya kai wannan kalma. Da kawai ya ce fa mutumin naku, mutumin naku bai zagi ba, bai ɓatunci ba, bai danganta manzon Allah ko nasabarsa da wani abu ba, mutumin naku shi ba ruwan shi kenan. Wasu ka ce a kashe shi. To ai wa'azi ya shiga cikin wannan, balle wata kalmar da ta wuce wannan. Wa qala Abu Sulaiman, Abu Sulaiman al-Khattabi ya ce
سليمان الخطابي. نعم، لا أعلم أحدا من المسلمين اختلف في وجوب قتله.
To ga nan ya ce ba wani mutum ɗaya malami da wanda ya ce kada a kashe shi, kowa ce a kashe shi. Cewa da yi mutumin naku kawai, mutumin naku, wato ya sauƙaƙe al'amarin manzo Allah, ya shi manzo Allah kuma don Allah don annabi ba ma ji a yau wannan faɗa cewa shi ko a ina ne bai neman ceton manzo Allah, ba a faɗi ko ya ce.